Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Enterprise. Kamar yadda muka sani a kodayaushe, wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Enterprise, mukan yi ainihin bincike da kuma ainihin zurfin hangen nesa ta yadda za mu iya hararo abubuwan da muka ga al'umma wato suke buƙata da kuma ainihin abin da zai amfane su, musamman maza da mata ma'aurata. Mukan mai da hankalinmu zuwa ga ainihin ma'aurata, abin da ya shafi yadda za su gyara zamantakewarsu na aure. A wancan sati mun yi bayani dangane da abin da ya shafi maza. Yau kuma insha Allahu za mu yi la'akari ɓangaren kuma ainihin mata, iyayenmu mata, a dangane da ainihin gyaran gaba, wato bayan haihuwa. Yawanci mata sukan samu matsala a lokacin da suka haihu, sai kaga suna da matsala, suna da buƙatar yadda za su gyara ainihin gabansu. To wannan cibiya mai albarka, idan ba mu manta ba, dangane da waɗanda suke bibiyan mu a baya, mun yi bayanai wasu salo da ainihin za su iya gyara ainihin jikinsu. To yau da kullum bincike, idan kana cikin bincike sai ka garin ka samo abubuwan da suka kake ganin cewa lallai wannan abin zai taimaka wa ainihin iyayenmu mata ko kuma maza, sai mu kawo muku domin ainihin ku amfana. To kuma insha Allahu yau gashi mun kawo mana sabon ainihin wato wani binciken da muka yi dangane da ainihin wasu ganyayyaki da wasu ainihin itatuwa da za mu yi amfani da su domin gyara ainihin jikinmu, wato mu ainihin iyayenmu mata kenan. Wato da haka maudu'inmu na yau, wato za mu yi la'akari ne akan ainihin gyaran gaba bayan haihuwa. Gyaran gaba bayan haihuwa, idan kin haihu yaya zaki gyara kanki ta yadda ainihin mai gida ba zai ainihin wato ji wata damuwa dangane da ke ba. To insha Allahu, kamar da muka yi alkawari, wannan shine maudu'inmu. Amma kamin mu fara, muna sanar da jama'a kamar yadda kullum muka saba, wannan cibiya ainihin a Salafi Islamic Medicine Enterprise a nan Lagos muke. Muna da kuma branch a ya sunan shi a Kaduna, wanda insha Allah wannan cibiya ko da yaushe muna ba da kaya magunguna ga waɗanda suke buƙata, wato kuma ma'ana akan sari, waɗanda suke siyan magunguna ko man shafawa ko ainihin sabulun wanka na gyaran jiki da kuma magunguna da suka shafi iskokai. Duk wannan cibiya mai albarka wato muna ainihin fitar da su. Sannan wannan cibiya mai albarka muna yin ruqya, alhamdulillahi ala kulli hal. Da haka ƙofar mu a buɗe take ga waɗanda suke buƙatar su yi kasuwanci da mu. Suna iya ɗaukar nambar mu a ƙarƙashin wannan screen kamar yadda muka gani nambobin suna tafiya, su ɗauka su kira mu ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp. Don girman Allah, ban da flashing, domin ba ma yadda da flashing. Idan kika yi flashing so miliyan, ba za mu kira ki ba. Da haka idan da gaske ne kina buƙatar kasuwanci, idan da gaske kina buƙatar kasuwanci da mu, to ki yi ainihin kira mu kai tsaye ko kuma ki mana ainihin wato magana ta WhatsApp. Amma kika yi flashing ɗaya biyu, za mu yi blocking number ki gabaki ɗaya, ba za ki sake samun mu ba. Da haka muna da mai chocolate, ainihin wato body lotion, man ainihin wato wanda ke gyara jiki. Sannan muna da ainihin First Lady body and face wato lotion, duk muna da su. Sannan muna da skin lightening cream, muna da ainihin turmeric and herbs shea butter cream, sannan muna da ainihin face and body wato soap, skin care soap. Duk muna da su kala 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 kala. Duk wanda kike buƙata, kawai mana magana ta WhatsApp, za mu tura miki su ki kansu. Iya so abu wanda kike buƙata sai mu yi magana. Idan kina bukatan guda ɗaya, ki yi mana magana, sai mu ainihin faɗa miki farashinsa. Idan kina bukatan ainihin kansari, muna da shi ma farashinsa, sai mu ci gaba da kasuwanci. Allah ya sa mu dace. Kada mu manta, wannan cibiya muna da ainihin buƙata, matuƙar buƙata ga new ainihin subscribers ko kuma ga waɗanda new followers.
Idan kuka shigo ainihin wannan cibiya ba ku taba ba ku yi subscribe ba, ku yi ƙoƙari ku danna mana ainihin subscribe, inda kuka ga a kasan din akwai ja inda wani rubutu inda aka rubuta subscribe, sai ki danna shi. Sannan kusa da shi akwai inda aka rubuta like, sai ki danna mana like. Amfanin subscribe din zai iya bari mu san ainihin adadin mabiyanmu, sa'annan kuma ainihin YouTube za su rinka tura ainihin sako ne idan ana danna like zuwa ga nesa, ga waɗanda ba su ainihin ba su saurari wannan ainihin karatuttuka ba, wato su ma ya kai gare su. Da haka muna da matuƙar sha'awar mu ga irin wannan yana faruwa. Allah ya sa mu dace. Sannan duk abin da kika gani baki gane ba, akwai wurin comment a kasa, sai ki comment ki yi bayani a nan wurin. Insha Allahu za mu wato baki amsa duk sa'an da muka zo akan layi. Kamar yadda muka yi bayani, za mu ainihin kawo mana wato bayani dangane da gyaran gaban mace wato bayan haihuwa. Wato wajibi ne ga dukkan mace da ta haihu ta gyara ainihin kanta. Wajibi ne ga duk mace da ainihin ta haihu ta gyara jikinta, don ita mace wato ainihin 'yar gyara ce. Mace kullum an santa wato 'yar gyara ce. Rashin gyara ainihin kanki yakan sanya ainihin mai gida cikin damuwa da zulumi da takaici. Rashin gyaran jikinki zai iya sa mai gidanki a cikin damuwa da zulumi da takaici ƙwarai da gaske, har ya kai ga ya rinka ainihin tunanin ƙarin aure. Wasu ma hakan yakan ainihin kai su wato ga neman matan banza. Kwarai kuwa, wani sai tunanin tun yana da wadata bari ya kara aure, tunda wannan matar ga yadda ta kasance ba ta gyaran jikinta. Wani kuma idan bai da ƙarfin, sai ka iske idan baya da tsoron Allah, daga nan kuma sai ka iske ya koma ainihin kuma yana bin matan banza a waje, ko kuma ya ƙaurace miki idan bai da ainihin wato tunanin wato neman matan banza a waje ba ɗabi'arsa ba ne. To daga nan sai ka iske sai ki samu kanki ya ƙaurace miki. Me ke faruwa? Saboda rashin gyaran jiki. Sai ki rinka kai ƙara wurin iyaye, kina kai ƙara ana kina magana wato ya ƙaurace miki, ya ƙaurace miki. Matsalan daga gare ki ne, saboda ba ki ɗauki hanyar yadda za ki gyara jikinki ba. Kada na cika ku da surutu, wato idan ga mafita insha Allahu kamar yadda ainihin muka tanada muku. Da farko, yadda zaki gyara jikinki bayan kin haihu, ana buƙatar ki samu aloe vera. Aloe vera kowa ya san shi, duk wata mace ta san aloe vera. Idan ba ki sani ba, ki shiga kasuwa za ki samu ainihin aloe vera. Na biyu, ki samu ƙaro. A kiyaye da kyau. Na farko za ki samu aloe vera, na biyu ki samu karo, sannan na uku ki samu man zaitun, ki samu zaitun. Na huɗu ki samu ainihin kanamfari, ki samu ainihin kanamfari. To waɗannan abubuwa, aloe vera, karo, zaitun da kuma ainihin kanamfari, za ki tanade su. To yadda za ki yi amfani da shi, da farko za ki tafasa aloe vera din. Shi aloe vera tafasawa ake yi. Idan kika tafasa shi, zaki idan lokacin da kika dora shi akan wuta din, sai ki hada da ainihin karo din. Karon sai ki hada su, ki tafasa su. An fahimta da kyau? Idan lokacin da yayi kamar minti 2 ko minti 3, sai ki zuba garin kanamfarin ki a ciki. Sai ki ɗauko ainihin garin kanamfarin, sai ki zuba ainihin a ciki. Ki bar shi ba wato ya ci gaba da ainihin tafasa har tsawon minti 5 zuwa minti 7, har tsawon minti 5 zuwa ainihin minti ainihin 7. Haka za ki yi shi. Kina ainihin wato sai daga nan sai ki sauke wannan haɗi din ainihin na aloe vera da kuma ainihin ƙaro da kuma ainihin tafarnuwa ɗin, afwan, ainihin kanamfari ɗin. Waɗannan abubuwa guda uku sai ki sauke shi ya huce, ki tace shi, ki adana shi. Wannan abin da zaki, kada ki sake wato ki yi sarki ba tare da wannan ruwan ba. Wato da wannan ruwan haɗin wannan maganin, da shi zaki rinka yin sarki, da shi zaki yin sarki a ko da yaushe. Ki yi shi da safe, ki yi shi da rana, ki yi shi da daddare. Sau uku zaki rinka yin shi. An fahimta da kyau? To wannan shine mataki na farko. Yanzu kada ki manta mu yi maganar zaitun a baya, ba mu yi maganar sa ba, mu yi aiki ba, mu yi bayani a kansa ba. To yanzu za mu dawo kan zaitun. Wannan haɗi guda uku ga su kamar da na yi bayani. Yanzu kuma ga ainihin wato mataki na biyu yadda za ki yi amfani.
Ki samu ainihin ruwan aloe vera. Ruwan aloe vera a baya wancan kin yi amfani da ruwan aloe vera, kin hada shi da man zaitun, kanamfari da karo kin tafasa. Yanzu sai ki samu ruwan aloe vera shi kuma daban. Sai ki samu ainihin ruwan aloe vera shi ma daban, kina wanke gabanki da shi. Shi ruwan aloe vera zallansa kina wanke ainihin gaban shi da shi, amma ruwan da zaki hada ki wanke gaban naki da shi ya zanto ruwan ɗumi ne, ya zanta ainihin ruwan ɗumi ne da shi zaki ainihin wato zaki ainihin rinka ainihin tafasa ainihin wato zaki rinka ainihin a tsarki kina ainihin wanke gaban ki shi. Jama'a, an fahimta da kyau? Daga nan kuma sai ki dinga ainihin shafa man zaitun. Man zaitun da zaki rinka shafa shi a gaban ki ne. Man zaitun da na yi bayani wato wancan dazu wanda ainihin na yi bayani a baya. To shi man zaitun amfaninsa original zaki samu. Akwai Fusus original din, akwai su kala kala kala, amma kake yi amfani da na gida. Kada ki je saboda ainihin wato makoki ki siya irin na naira 50, naira 10, mara kyau da yawancin su. Ki samu na ƙasar waje, na ƙasar Algeria ko kuma na Misra ko kuma na Saudiya ko na ainihin wato ainihin Sudan. Duk wa'annan suna da kyau ƙwarai da gaske. Da haka sai ki samu ainihin zaituni dinki kina shafa ainihin gabanki. Idan abin da zaki iya yi kenan. To a lokacin da kika shafa din, idan kika ga dama bayan kin gama shafawa sai ki samu zuma, shi ma sai ki kara ainihin shafawa a gaban naki. Jama'a, an fahimta da kyau? Musamman shi zuma din lokacin da zaki shafa shi shine lokacin da zaki je wurin mai gida. Amma zaitun din duk sa'an da kika yi tsarki sai ki shafa zaitun, duk sa'an da kika yi tsarki sai ki shafa zaitun. Lokacin da zaki je wurin mai gida sai ki shafa ainihin ya sunan shi a shi zuma din. To daga nan wannan haɗi din kamar da muka yi bayani zai matse ki, zai matse ki, gyara ki ƙwarai da gaske. Babu ainihin wato mai gidan da matansa za ta yi irin wannan haɗi din ya zanto ainihin wato ya ce da ita ba ta gyara jikinta ko tana da wato ba ta gyara, sai dai ya yi mamakin yanda ya same ta. Da haka wannan shine abin da gyara mafi muhimmanci ƙwarai da gaske dangane da ainihin wato wurin gyaran jiki, wato bayan haihuwa. Mun yi bayanai a baya, waɗanda ba su ji waɗannan bayanan a baya, videos da muka yi dangane gyaran gaba, wato su koma su je su duba. Mun yi bayani na amarya, na mun yi magana na uwar gida kala kala. Sannan yanzu ko gashi mun kawo bayani dangane da macen da ta haihu, bayan haihuwanta yadda za ta gyara jikinta. Mun yi makamancinsa a baya, da haka sai ki koma ki je ki duba wato wancan bayani, ki hada da wannan, wato ki yi wancan ki kuma yi wannan. Yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Da fata duk wacce ta saurara za ta gwada kuma ta ga ainihin wato sakamako abin da muka fada. Idan kika ji wannan sako, ki yi ƙoƙari ki tura shi zuwa ga ainihin wasu su ma su karu, wato ki yi sharing dinsa ko kuma ki danna ainihin subscribe ko kuma ki danna like. Wannan dannawan naki zai sa saƙon ya ƙara zuwa gaba ta yadda wasu kuma za su karu. A fatan mu shine ainihin Allah ya sa ainihin bayanan da muke yin nan baki ɗaya ya shiga kunnuwan da suka dace, kunnuwan da suka dace waɗanda za su yi aiki. Waɗannan bayanan da muka yi din za ku same shi, za mu sake rubuta waɗannan abubuwa a ƙasa. Idan ba ki gane ba, ki kira mu ta WhatsApp ko kuma ki kira mu kai tsaye, amma kamar da muka yi bayani, ban da flash, don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.